Masu kallonmu da sauraronmu ta wannan channel na Abu Zainaba. A yau ma ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma insha Allah za mu ci gaba da darasinmu da muke gabatarwa nan suna koyon Turanci daga tushe. Kuma za mu dubi kalmomi ne da suka ginu da haruffa biyar biyar. Shi ne five letter words. Five letter words. Kalmomi da suka ƙunshi haruffa biyar biyar. Na farko muna da kalmar chair. chair, chair. Kalmar chair na nufin kujera. Kuma idan an duba za a ga haruffanta biyar ne. Akwai C, akwai H, akwai A, akwai I, sannan sai R. Kalma ta gaba ita ce kalmar knife. Knife, knife. Knife na nufin wuƙa. Kuma kalma ce da take ƙunshe da haruffa biyar. Ga mu da K, sannan N, sai I, sai F, sannan sai E. Kuma idan an duba za a ga harafin farko ba a ambatan shi. Za mu zo mu yi darasi akan wannan. Darasi na musamman zai zo akan wannan. Ma'ana words that have silent letters in them. Za mu zo mu yi darasi a kai insha Allah. Kalma ta biye ita ce kalmar spoon. Spoon, spoon. Spoon na nufin cokali. Sai kalma ta gaba ita ce kalmar table. Table, table. Kalmar table na nufin tebur. Tebur wanda ake amfani da shi a gida ko a ma'aikata ko wurin cin abinci da sauransu. Kalma ta biye ita ce kalmar house. House, house. House na nufin gida. An ce house ana nufin gida. Kuma kalma ce da take da haruffa biyar kamar yadda za mu iya gani. Kalma ta biye ita ce kalmar horse. Horse, horse. Horse na nufin doki. Sannan kalma ta gaba ita ce kalmar mouth. Mouth, mouth. Mouth na nufin baki. Kuma in an duba za a ga haruffa biyar ne take da su. Mouth. Kalma ta gaba ita ce kalmar month. Month, month. Month na nufin wata guda, ma'ana kwana 30. Ba manta ba, a darasin da ya gabata, darasi na 12 kenan, mun kawo misali da kalmar moon, wanda na nufin ƙwallon wata wanda ake iya gani a sararin samaniya musamman da daddare. So amma kalmar month na nufin wata mai ɗauke da kwana 30, ma'ana kwanakin wata. Sannan kuma idan aka duba za a ga yau kalmomin da muka ɗauka muka ba da misali da su kusan suna da alaƙa da juna ta wasu fuskoki. Alal misali, idan ka ɗauki U da yake tsakiya a nan ka mai da shi R, sai ya koma horse, wanda kun ga ma'anansu ba ɗaya ba. Hakanan idan ka ɗauki U da yake tsakiya a nan ka mai da shi N, sai ya canza ma'ana gabaki ɗaya. So wannan yadda ake juya kalmomi da yadda ake sassauya yanayin fasalinsu shi ma abu ne da zai zo nan gaba a darasi na musamman da za mu yi a kai insha Allah. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu. Mu je kalma ta gaba, ita ce kalmar south. South, south. Kalmar south na nufin arewa, kudu, ko a ce ɓangaren kudu. Misali, idan mutum ya tsaya yana fuskantar gabar, to ɓangaren da ya sa a hannun shi na dama shine kudu. Sannan ɓangaren da ya sa a hannun shi na hagu kuma arewa.
Wanda shine misalinmu na gaba, North, north. North na nufin arewa, ko a ce ɓangaren arewa. Kuma an duba za a ga haruffa biyar ne a cikin kalma, North, north. Kalma ta gaba ita ce kalmar canoe, canoe, canoe. Canoe na nufin jirgin ruwa, musamman ƙaramin jirgin ruwa na kwale-kwale wanda ake amfani da shi a ƙananan koguna. Sai biye da shi ita ce kalmar river, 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 river. River na nufin kogi. In an samu kwale-kwale, ana tsammanin za a samu kogi a kusa. To kalmar river ita ma haruffan ta biyar ne kamar yadda za mu gani a rubuce, river. Kalma ta biye ita ce kalmar broom, broom, broom. Broom na nufin tsintsiya wacce ake shara da ita. Kuma in an duba za a ga haruffa biyar ne da ita, broom. Kalma ta gaba ita ce kalmar snail.